Suratul Furqan. Abin da ake nufi da Al-Furqan shine rarrabewa. Al-Furqan suna daga cikin sunayen Al-Qur'ani. Allah ya kira shi da Al-Furqan kamar da za mu ji a wannan sura. Haka nan a gurare da dama Allah ya kira da Al-Qur'ani Al-Furqan. Yana da cikin sunaye guda huɗu wanda Al-Qur'ani ya shura da su. Bayan Al-Qur'an da kuma Al-Kitab, wanda su suka fi shura. Sannan kuma sai kuma Al-Furqan, sai kuma Al-Dhikr. Wannan sunaye shahararru wanda Allah ya kira matan Al-Qur'ani. Wannan suna na Suratul Furqan suna ne da ake kiranta da shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nuna haka shine hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, da yake ba da labarin abin da ya faru tsakaninsa da Hisham ibn Hakim. Sai na Umar yake cewa, na ji Sufyan ibn Hakim ibn Hizam yana karanta Suratul Furqan, wanda shine mahallin shahid, yanda sai na Umar zai ba da labarin abin da ya gudana tsakaninsa da wannan sahabi, sai ya faɗi sunan Suratul Furqan. Yace sai na ji shi yana karanta Suratul Furqan fi hayatir Rasul sallallahu alaihi wasallam, a rayuwar manzon Allah. Sai manzon Allah yana raye, wata rana na zo sai na ji shi yana karanta Suratul Furqan, shi wannan sahabi Hisham. Yace fastami'tu li qira'ati. Yace sai na saurari karatunsa. Fa idza huwa yaqra'u ala hurufin kathiratin lam yuqri'niha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi yana karanta ta da wasu harafai wanda ni ba haka Annabi ya koya mun ba. Ya ji yana karanta ta da wasu kamar sabanin kirawoyi da muke samu haka. Sai yana karanta ta da wasu harafai, a cin yayi kaza, ai ba haka Annabi ya koya mun ba. So sai na Umar, abin da hadisi yake nunawa, sai na Umar da kansa Annabi ya koya masa da Qur'an. Da sai na ji yana karanta wasu wurare ba haka Annabi ya koya mun ba. Yace a nan, ya ce sai na ba sai ya ji haushi, fa kittu usawirahu fi salati. Yace sai ka na kusa na ci kukuye shi in ina sallah ne. Ma'ana na kama shi yana sallah ne. Saboda ya ji yana ɓata Alƙur'ani. Shi kuma yana da yaƙinin cewa manzon Allah ne ya koya masa suratul Furqan. Kuma ba irin wannan ya koya masa ba. Yace fata sabbartu. Yace sai na haƙuri. Hatta sallama, har ya sallama. Da ya sallama ce, fala babbabtuhu bi ridaihi, sai na ci kuikuye masa rigar. Fantalaqtu bihi, sai ta shi aqudu bihi ila rasulillah. Sai na kai shi gurin manzon Allah. Saboda ga wani mai laifi yana karanta Alƙur'ani bayan da manzon Allah ya koyar ba. Fa qultu, sai na ce, inni sami'tu hadha yaqra'u suratal Furqan. To kaga da wannan sura ya faɗi ta a gaban wa? A gaban manzon Allah. Shine mahallin shahid na kawo wannan hadisi. Yace, ya Rasulullah, na ji yana karanta suratul Furqan ala hurufin, a bisa wasu harufa, lam taqra'niha, wanda ba haka karanta mun ba. Har zuwa ƙarshen hadisin, manzon Allah yake cewa to, sake shi ya Umar. Sai ce karanta. Hisham ya karanta. Sai ce haka aka sauka. Yace Umar karanta, shi ma karanta. Yace haka aka sauka. Yace an saukar da Alƙur'ani akan harufa guda bakwai, ku karanta abin da ya sawwaka daga cikinsa, daga cikin harufan guda bakwai. To mahallin shahid da na koro wannan hadisin, yanda ya kirawo ta, ya ce da Annabi, na ji yana karanta Suratul Furqan ba yanda ka koya mun ba. Shine mahallin shahid. Kuma ba ta da wani suna da aka santa in ba wannan sunan ba. Sai dai kamar da Ibn Ashur yake cewa mutanen Yunus, wato al-mu'addabuna, ma'ana shi malam na ma'ana kamar malaman makaranta allo. Yace malaman tsangaya suna kiranta Tabarakal Furqan. Suna kira kuma Tabarakal ladzi bi yadihi mulk, kuma Tabarakal Mulk.
Da lafazin Furqan da aka ambace shi har sau uku a cikin wannan sura. A farkon sura an faɗi al-Furqan. A tsakiyar sura za mu ji an faɗi al-Furqan. A ƙarshen surar an faɗi wannan lafazi na al-Furqan. Sura ce makiyya. An saukar da ita wato tun kamun manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ita ce sura ta 42 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da surat Yasin wal Qur'anil Hakim. Sannan aka saukar da Tabarakal ladhi nazzala al-furqan. Sai kuma aka saukar da suratul Fatir. Tana da ayoyi guda 77 a bisa haɗuwar wato malaman tantance wuraren ayoyin Alkur'ani. Duk malamai suna da kan cewa ayoyinta 77. Haka yake a wajen mutanen Makka, mutanen Madina, mutanen Kufa, mutanen Basra, mutanen Sham. Tana da kalmomi guda 892 kalmominta, kamar da Imamu Jabir ya faɗa, inda malamai suka kiyaye. Tana da haruffa kuma 3784. Jigon abin da take magana a kai surar shine tana wato haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin abubuwan da yake gamuwa da shi na ƙalubale ga mutanen Makka da waninsu ma. To, gabaki ɗaya tana magana ne akan haƙurtar da manzon Allah idan ka bi ta, domin ta tattauna batutuwa da dama wanda suka danganci janibin manzon Allah. Wajen haƙurtar da shi, an ce da shi kaza, Allah ya kawo ce ai kaza ne, an ce da shi kaza, Allah ya kawo raddi. Me yasa wannan annabi, in shi annabin Allah ne, me yasa yake zuwa kasuwa? Gashi ma yana cin abinci. To kaga Allah ce, ka faɗa musu annabawan da suka zo kafin ka suna zuwa kasuwa suna cin abinci, me bambanci? To me yasa shi wannan Alƙur'ani ake saukar da shi kaɗan kaɗan, ba za a saukar da shi lokaci ɗaya ba? Allah ce, kazalika linusabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. To za a ji duk irin waɗannan abubuwan ne za mu ji su a cikin sura. Amma kana iya cewa surar ta yi magana akan wasu harshashe na aƙida guda uku, ko a ce wasu rukunai na aƙida guda uku. Na farko, a cikin ayoyin da yawa za mu ji tabbatar da cewa lalle Alƙur'ani saukakken littafi ne daga wajen Allah. Wannan da yawa za mu ji da dalilai akan haka. Abu na biyu, tabbatar da wato rayuwa bayan mutuwa, da cewa Allah zai tashi halitta kuma zai musu hisabi. Shi ma za mu ji bayani a kan haka. Abu na biyu shine tabbatar da kaɗaitakar Ubangiji, cewa shi kaɗai ne ya kaɗaita da halittar bayi, kuma ya tsarkaka da a danganta da a yi mai kishiya ko a danganta masa ɗa, da kuma dalilai da suke rusa dukkanin masu irin wannan tunani. Wannan shine harshe, wannan manyan abubuwa guda uku da ita wannan sura ta tattauna a kai, wanda za mu ji yadda Allah yake koro bayanai inda mushrikai suke faɗar shubuhohi game da Alƙur'ani da yadda kuma Allah yake karewa. Kuma har ila za mu ji kuma a shashi akwai maganar annabawa a ciki.